Assalamu alaikum, sunana Nazir Jarmaju. A daidai wannan lokaci a yau za mu dubi jerin wasanni da za a fafata a gasar cin kofin zakaru ta nahiyar Turai. Sakamakon cewar an karkare fafata wasannin ƙarshen mako, a halin yanzu kankali ya karkata zuwa ga wasannin da za a fafata na tsakiyar mako. A ranar Talata dai ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea ne za su fara kara da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta RB Salzburg a gasar cin kofin zakarun Turai. Tabbas ko shakka babu, mun ga ci gaba tattare da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea tun baya da sabon mai horaswa Graham Potter ya zo ƙungiyar. Mun ga yake sauya abubuwa cikin ƙanƙanin lokaci. A karawar da Chelsea ta da Manchester United ranar Asabar da ta gabata, Chelsea ta fuskanci ƙalubale na mintuna 35, amma bayan mai horaswan ya gano matsalan, ya yi sauyi inda ya sako Mateo Kovacic. Mun ga yadda ƙungiyar ta Chelsea ta shawo kan wasan, kuma a ƙarshe ta tsira da maki guda a karawar da suka yi da ƙungiyar ta Manchester United. Tabbas ko shakka babu, a cikin jerin wasanni da mai horaswan ya horar, Chelsea dai kwallaye uku kacal aka zira mata a cikin jerin waɗannan wasanni, kuma ta samu nasarori daban-daban, inda halin yanzu tana mataki na biyar a gasar cin kofin Premier ta ƙasar Ingila. Kaga hakan ya nuna cewa an samu sauye-sauye gaskiya a ƙungiyar ta Chelsea, kuma tabbas mai horaswa wato Graham Potter zai duk mai domin ganin cewa ya ƙarisa sauya abubuwa a ƙungiyar ta Chelsea, duba da irin yadda yake tafiyar da 'yan wasa, yake ba su lokacin taka leda isasshe. Gaskiya hakan kan mai horaswan ya cancanci matuƙar yabo a ƙungiyar ta Chelsea. A farko an yi tunanin wannan mai horaswa ba zai kawo irin wannan guduma a ƙungiyar ta Chelsea ba, amma sai dai gashi a ƙarshe mai horaswan ya kawo wannan guduma, kuma gashi ƙungiyar ta Chelsea tana taka rawar gani a cikin jerin wasanni da take fafatawa. Gaskiya na ƙungiyar ta Chelsea za ta doke ƙungiyar ƙwallon kafa ta RB Salzburg, kuma za ta tsallake zuwa zagaye na gaba a wato gasar cin kofin zakaru ta nahiyar Turai zagaye na 16. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City ma dai za ta kara da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Borussia Dortmund. City dai ta tabbatar da gurbinta na fafatawa a zagaye na gaba bayan canjar zata da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Copenhagen a makon da ya gabata. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City a daidai wannan lokaci tabbas za ta hutar da wasu fitattun 'yan wasanta a wannan kara da za ta yi da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Copenhagen, musamman 'yan wasa irin su Erling Braut Haaland, Kevin De Bruyne da dai sauransu, don ganin cewar 'yan wasan sun samu isasshen hutu, duba da cewar akwai gasar cin kofin ƙwallon ƙafa ta duniya a tafe, kuma a cikin jerin 'yan kwanakin da suka gabata an fafata wasanni da dama, wanda dole ne kowace ƙungiya ta buƙaci irin waɗannan 'yan wasa su ɗan huta na wani ɗan lokaci don ganin cewar sun ba da gudunmawar da ake buƙata a karawar da za su yi a ƙarshen mako da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Leicester City, yayin da Arsenal ke ci gaba da ba su tazaran maki 2. Kazalika dai a daidai wannan lokaci dole ne mu leƙa rukunin da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich, Inter Milan, Barcelona da kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Victoria Plzen take. Duba da cewar ƙungiyar ta Barcelona a daidai wannan lokaci tana fuskantar ƙalubale na rasa gurbin shiga zagaye na 16 a gasar cin kofin zakarun ta nahiyar Turai. Barcelona dai a wannan kakar a halin yanzu za a iya cewar ma makomarta a cikin wannan gasa daidai wannan lokaci baya hannunta. Duba da cewar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Inter Milan a ranar Laraba ita ce za ta fara fafata wasa, kuma in har ta yi nasara ya tabbata cewa ta tsallake zuwa zagaye na gaba kafin ma ta kara da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich, duk da ita ce ƙungiyar da kowa yake tsoronta a cikin wannan rukuni. Barcelona a daidai wannan gabar tana buƙatan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Inter Milan kar ta ɗauki maki ko guda a cikin jerin gabaki ɗaya wasannin da za ta fafata guda biyu da Victoria Plzen da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta wato Bayern Munich kenan a cikin waɗannan wasanni. In Inter ta doke Victoria Plzen, ko me ya faru a karawar Barcelona da Bayern Munich da kuma Victoria Plzen a zagayen wasannin ƙarshe, ƙungiyar ta Inter Milan ko a jikinta ta tsallake zuwa zagaye na gaba, kuma ta kora Barcelona gasar cin kofin Europa. In har Barcelona ta koma gasar cin kofin Europa ko akwai babban aiki a gabanta, sakamakon irin kalubalen da suke fuskanta na rashin kuɗaɗe, sakamakon wasu ka'idoji da hukumar ƙwallon kafa ta wato gasar La Liga ta ƙasar Spaniya ta sanya wa ƙungiyoyi a wato ƙasar Spaniya. Akwai jan aiki a gaban Barcelona in har ta dangana gasar cin kofin Europa. Karawarta da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Bayern Munich kuwa sai abin da hali yayi, tunda mun ga yacce ta yi ƙasa-ƙasa da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Villarreal a makon da ya gabata. Ga Athletic Bilbao ita ma ta shiga hannun Bayern, ta shiga hannun Barcelona, inda Robert Lewandowski ya zira mata ƙwallaye. Amma sai dai an fara sanya alaman tambaya dangane da Robert Lewandowski a ƙungiyar, duba da cewar ɗan wasan baya zira ƙwallo a wasanni masu muhimmanci wa ƙungiyar ta Barcelona. Wannan bayani za mu tattauna shi nan da wasu 'yan makonni masu zuwa dangane da ɗan wasan. Ba za mu masa sauri ba ko kaɗan, za mu jira mu ƙara bashi lokaci mu gani, tun da gashi yanzu karawar farko da Inter Milan bai zira ƙwallo ba, a karawarsu da Bayern Munich bai zira ƙwallo ba, wasan hamayya na El Clasico Robert Lewandowski bai zira ƙwallo ba waɗannan wasanni. Kaga ya kamata a fara duba al'amuransa, amma za mu ɗaga ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona tare da Robert Lewandowski kafa a daidai wannan lokaci. Abokiyar hamayyan Barcelona Real Madrid za ta kara da ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato RB Leipzig a gasar ta cin kofin zakarun Turai.
Masu riƙe da kambun gasar cin kofin zakaru ta nahiyar Turai, ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato Real Madrid, a daidai wannan lokaci da ya iya cewar za ta yi abin da ta saba ne, ko da bata samu nasara ba, tuni ta tabbatar da tikitinta na fafata a zagaye na 16. A gasar cin kofin Europa a ranar Alhamis, Arsenal za ta dawo taka leda, kuma har ta doke ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSV Eindhoven, shikenan ya riga ya tabbata cewar ƙungiyar ta Arsenal ta cinye mataki na farko a cikin wannan rukuni da take ciki, yayin da duk ƙungiyar da ta ƙare a mataki na biyu sai ta jira dattin gasar zakarun Turai, kamar yadda ake faɗa yanzu yan adawa wai dattin gasar zakarun Turai an kwaso su an kawo, kuma an zo an warware musu sun buga tare da su kafin a tabbatar da jerin ƙungiyoyin da za su bi ƙungiyoyin da suka ƙare a mataki na farko a wato rukunin na gasar ta cin kofin Europa. Manchester United ma dai har yanzu, duk da cewar ta kusan tabbatar da tikitin da tsallakewa zuwa zagaye na gaba, dole ne ta iya yi mai yiwuwa domin ganin cewar ta kasance ƙungiya na farko a cikin rukunin da take, sakamakon cewar fafatawa da dattin ƙungiyoyin da suke fitowa da gasar zakarun Turai aiki ne. Ga gasar cin kofin ƙwallon kafa na duniya na zuwa, ga jerin wasanni da dama a kowace ƙungiya a daidai wannan gabar. Akwai aiki a gaban ƙungiyoyi gaskiya, dole kowace ƙungiya ta yi duk mai yiwuwa don ganin cewar ta rage yawan wasanni da za ta fafata a daidai wannan gabar. Da fatan mai sauraro ya ji daɗin kasancewa tare ni a cikin tattaunawa. Kada ka manta za ka yi subscribing a wannan channel domin ci gaba da karɓar sahihan bayanai akan harka ta ƙwallon kafa.